Ciwon ƴa mace kashi na 40. Kiran sallah asuba ne ya tashe shi bayan ya dawo masallaci. Falo ya zauna yana nazarin, domin ya san dole da safe Nur za ta ce za ta wuce gida, don haka ya yi ta tufka da warwarewa akan yadda zai mata dabara. Ganin tsawon lokaci ya rasa mafita, ya miƙe ya kulle ƙofar falon tare da cire key ya sa aljihunsa ne nufi ɗakinsa. Sosai ya so ya leƙa ya gani ko ta tashi, sai dai yana ganin da ta gan shi tana iya cewa yanzu za ta tafi, da haka ya bar ta kawai. Gado ya koma ya kwanta, nan da nan bacci ya ɗauke shi, sai dai kwanciyarsa babu jima ya ji kukan wayarsa. Cikin yanayin bacci lalubo wayar. Ganin ce ya yi saurin tashi zaune tare da cewa to fa za ta fara. Ɗauka ya ƙara a kunnensa tare da cewa ranki ya daɗe. Tare numfashinsa ta da cewa ni fa yunwa nake ji. Lumshe ido ya tare da sauka ajiyan zuciya sannan ya ce yunwa lafiya? Yanzu fa ƙarfe 6:09. Kina nufin har kin fara jin yunwa? Kashe wayar Nur ta yi ba tare ta ce masa komai ba. Ganin haka Abdullahi ya sauke wayar ya kalla sannan ya bi bayan kiran. Sai da ta kusa yankewa ta ɗauka. Cikin murya mai taushi Abdullahi ya ce ya daga tambaya za ki kashe kuma? To na ce maka yunwa nake ji, ka ce min ƙarfe 6. Bari na bari ne shidan ta yi ma ai. Na da ƙyar ma na bari shidan ta yi ma ai. Na gane yanzu, amma gaskiya lokacin karawa yanki ya canza ko? Ba canza yi ba, kawai dai ina cin abinci kafin na kwanta ne, jiya kuma ban ci ba. Cikin taushin murya Abdullahi ya sake cewa na gane yanzu, to kin yi sallah ne? Yanzu dai zan yi. To ki sai ki shiga kicin, ba za ki rasa abin da za ki ci ba kafin safiya. Har da shiga kicin zan yi kuma a nan gidan? Gidan ɗan uwanki ne ai, idan aka san aka tsaka jina za a sami naki a haka. Jinin mu ɗaya ne, ki sallah sai ki je ki duba. Jin ta yi shiru ya kashe wayar. Tsawon lokaci kafin bacci ya ɗauke shi, daga can cikin baccin ya fara jin ƙaƙarin amai, don haka ya tashi da sauri miƙewa ya nufi waje. Ya shiga ɗakinta. Bakin gadon ya same tana mai da numfashi tare da yamutsa fuska. Kallon ta yi na tsawon lokaci sannan ya ce yaya aka yi? Ai kika ce na je na yi girki. Gashi nan sai amai nake ta yi. Miƙewa ta tare da cewa ni gida za ni. Dakata mana. Bashir zai mai da ke gidan yanzu. Kin ci abinci ne? Na sauke amma ba zan iya cin sa ba. Saboda me? Ni dai kawai kamshin ba daɗi. Jima Abdullahi sannan ya ce ai dama ba lafiya ce da ke ba, amma kullum an tambaye ki ce lafiyar ki lau. Lafiya ta lau, a gida ban taɓa yin amai ba. Lumshe ido Abdullahi ya tare cewa kina nufin nan gidan ne ya jawo ciwon kanki, ciwon cikin kenan? Eh, ai ni bana girki a gida bari kamshin ya hayaye min kai. Wannan karon ma lumshe ido Abdullahi akwai magana a bakin sai dai bai son furta a cikin wannan halin da suke ciki, don haka ya ce na gane. Yanzu to mu je ki zauna a falo sai in fita in samu miki abin da zaki ci. Ƙarashe magana daga kallon agogon da ke ɗaure a hannunsa. Miƙewa ta suka fito falon, ƙofa ya nufa sai kuma ya dawo da baya tare cewa ko zaki ci dambun nama ne? Cikin saurin ta daga da kai. Shi ma Abdullahi da saurinsa ya dawo ya nufi ɗakinsa, zuwa can ya dawo ya ajiye mata wani kyakkyawan bokiti a gabanta. Kicin ya shiga ya ɗauko mata duk abin da za ta buƙata sannan ya dawo ya zauna yana kallon ta. Sosai ta ci ta ƙoshi ba tare da ta kalli inda yake ba. Shi ko Abdullahi mamaki da take cin dambun sosai ne ya rufe shi, da alama ba ƙaramar yunwa take ji ba. Bayan ta gama ne ta ɗago ta kalli agogo tare da cewa har ƙarfe 10 ta kusa ƙarfe ya har kusan ƙarfe 10 ta kusa fa. Karfa ya Bashir ɗin ya wuce aiki abinsa. Dan murmushi Abdullahi tare da cewa idan ya wuce ai sai ki tafi abinki, da daddare ma kika so wucewa bare da rana. Na fi son na koma tare da shi ne, ba don haka ba da asuba zan bar gidan nan. Nur ta faɗa tare da kawar da ido, don haka Abdullahi ya ce haka ne, kafin iso ina son yin magana da ke. Kallon shi ta yi kaɗan sannan ta ce ina jin ka. Tasowa Abdullahi ya dawo kujerar da take zaune tare da cewa yaushe za ki dawo gidan nan? Nan da nan yanayin Nur ya canza. Can ƙasa maƙoshi ta ce ka bari idan na koma gida sai mu yi magana. Na fi son mu yi ta a nan. To ka bari zan zo na musamman. Wannan zuwan ma ai na musamman ne. Ina jin ki, yaushe za ki dawo? Na ce ka bari za mu yi magana. Ni wannan zuwan Ummi ce ta ce dole sai na zo na gaishe ka. Wani ce Abdullahi tare da cewa na gode wa Ummi sosai. Allah ya saka mata da alkhairi. Yanzu ina so kafin Bashir ya iso ki gaya min yaushe za ki dawo. Ka bari na koma gida. Nur, kar ki min wasa da hankali dan Allah. Ina son kafin ki bar nan gidanmu ya yanke shawara ni da ke ba sai wani ya ji ba. Shawarar me? Ina so ki ce min ga ranar da zaki dawo, ni kuma zan kira Abba in ce mishi mun shirya ranar kaza zaki dawo gidana. Tab ija, yanzu kai sai ka jira ka ce haka? Kana ganin yayi daidai? Ai ni hakan ma na yi haƙuri ne dan kar in bi son zuciyata, amma da babu inda zaki tun kin zo kenan. Lalle ai ba zai yi ba, ni fa na gama zama da kai. Nur kenan. Ƙara matsuwa dab da ita tare da cewa zaki iya rantsuwa da Allah cewa ba kya so na? Ci da laɓe Nur ta yi tare kawar da kanta gefe can gefe. Ina jinki. Abdullahi ya sake faɗa cikin sanyin murya. Ba tare da ta kalli fuskar Abdullahi ba ta ce ina son ka a matsayinka na ɗan uwana ne kawai. Ba wannan maganar na yi miki ba, soyayya nake fi na aure wadda duk wata mace take wa mijinta. Ki faɗa min tsakaninki da Allah ba kya so na? Kai Nur ta ɗaga ba don haka Abdullahi ya ce ba za ki ba kai ɗaki ɗaga mun ba. Baki za ki buɗe ki ce ba kya so na har abada, ba kya son ki sake zama da ni a matsayina na mijinki. Kuma ki kalli cikin ido na ki faɗi hakan. Doguwa Nur ta kalli fuskar Abdullah tare ya mutsa fuska, miƙewa ta tare cewa ni tafiya zan yi. Miƙewa Abdullah ya dawo da ita ya zaunar da ita tare da zama a ƙasa. Ya riƙe ƙafafunta tare da cewa Nur, ki daina yaudaran kanki.
Duk abin da na yi miki a baya ki yafe mini. Ni ma na yafe miki, mu zauna mu rungumi kyautar Allah da ya ba mu. Wannan karon komai Nur ta kasa cewa, jin hannun shi riƙe da ƙafarta abin ya matuƙar bata mamaki. Ya Abdallah san ba tsaransa ba ne, ya girmi mata nesa ba kusa ba. Yau shi ne durƙusa yana roƙonta ta zauna da shi, sosai jikinta ya sanyi, da haka ta rasa abin cewa. Neman abin cewa take yayin da wata zuciya ke cewa kar ki saurare shi, idan kika saurare shi Aliyu fa yaya za a yi da shi? Yin wannan tunani ya sa ta saurin dukawa ta ɓamɓare hannunsa tana cewa ni bana so. Gani tana ƙoƙarin nufar ƙofar, Abdallah ya saurin miƙe ya rungume Nur tare da cewa tafiya zaki yanzu, zaki iya bari na a haka? Dagowa ta kalle shi, ganin yana hawaye hankalinta ya ƙara tashi sosai. Sun da kai ta jare hawayen da ke son zubo mata tare da cewa idan ban tafi ba yaya Abdallah, to ya kake so na yi? Kai fa ka sake ni fa. Ki daina ka dawo min da hannun agogo baya. Wannan kalmar ta riga ta wuce, ki daina maimaita ta. Ki tambaye ni ya nake so ki yi. Ni raina ya nake son ki. Ni a ra'ayina ki zaman ki a nan. Yau kar ki koma gida, zan je in samu Abba mu gama maganar. Ai ba a yin haka. Akan mu za a fara. Ke kina gida ni da ni zan kina gida ni zan ji da su. Ni gaskiya bana son haka. Sakin hannun ta tare koma kan kujera ya zauna tare ta shikenan ki je. Idan har kin tafi kin bar ni cikin wannan halin, na tabbatar da baki a ƙaunata. Dole zan tursasa shi kaina in ci da ke a zuciyata, sai dai ba zan daina mamaki ba domin na gano wani abu da kuke faɗa ku mata a baki wadda bai kai zuciyarku ba. Da an yi magana ku ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, ashe duk ƙarya ce. Wani irin kallon Nur ta bi Abdallah da shi, ta rasa gane inda zancen shi ya nufa. Gashi yana maganar cikin fushi. Duk jijiyoyin jikinsa sun tattashi yayin da idanun shi ya kaɗa yayi jajir. Muryar Bashir ya sa ta dafe ƙirji domin san bata san ya same ta a gidan Abdallah. Ba ta son ya sami Abdallah cikin wannan halin da yake ciki a yanzu ba. Tsaye ta tana sauraron shigowar Bashir. A hankali ta saita ta kanta tare da komawa can nesa da Abdallah ta zauna. Tana jin takun tafiyar Bashir gaban ta ya shiga faɗuwa. Wayarta ta fara danna wannan ya ɗan janyo mata jarunta. Ko da Bashir ya shigo, ɗagowa ce ta kalle shi a lokacin da suka bawa juna hannu shi da Abdallah. Wuri Bashir ya nema ya zauna a daidai lokacin da Ruki gaida shi, sai dai a wannan karon ma bai amsa mata ba kamar yadda ya saba. Zama kusan mintuna 20 yayi babu wanda ya ce da wani ya ƙala a cikin su, su ukun Abdallah da ke kallon shi zaka gane yayi fushi, shi ko Bashir nazarin fuskar Abdallah yake yayin da yake satan kallon Nur ta gefen idonsa. Zuwa can Bashir ya ce da na so in wuce wajen aiki ne daga nan. Ba tare da Abdallah ya kalle shi bai ce ka daure ka mai da ita gida kawai. Yadda ya furta maganar ya fahimci abun babu wani ci gaba da aka samu, don haka ya miƙe kawai tare da cewa sai an jima. Miƙe hannun ta tana ƙoƙarin fita ta ce Allah ya ƙara sauƙi. Amin, Abdallah ya faɗa can ƙasan maƙoshi. Cikin motar ta samu Bashir ya juya, buɗewa ta shiga ta zauna tare kallon gefe ɗaya. Sosai da Bashir ke mata take jin rashin daɗi, hakan kuma domin sabawa da shi. Haka ya ɗauka, sai dai maimakon ya nufi gidan Abba da ita sai ya nufi gidan Baffa, don haka ta yi tunanin ƙila wani abin ya manta zai ɗauko. Suna isa ya sauka ya shige ciki ba tare da ya ce mata ƙala ba. Tsawon lokaci tana jiran shi, san ba ta son shiga gidan, addu'a ta yi kada Allah ya sa Baffa yana gida domin kada ya fito su yi kacibus. Bayan kusan mintuna 10 da shigan shi daga kiran Baffa gabanta ne ya yanke ya faɗi. Ɗauka ta yi da salama bakinta ba tare da Baffa ya gama salama ta ce gidan ma kin fi ƙarfin ki shigo ko? Baffa ba na zata yayi mantuwa ne a gani nan zuwa, Nur ta faɗa tana saukowa a motar. Bakin Baffa ta hanga ɗakin Baffa ta hangi takalmin Bashir, da haka ta nufa can. Ganin fuskar Baffa ɗaure ta yi saurin zama a ƙasa. Kai da shi ta yi amsa saman sannan wurin samun wuri ya yi shiru. Zuwa can Baffa ya ce menene amfanin yau kina wancan gidan gobe kina wancan gidan? Na ga alamar kin raina mutane. Kar ki ga kamar kina da daman yin abin da kika ga dama. Ba zai yiwu mu zuba miki ido ba. Har yanzu ƙaramar yarinya ce ke a wajenmu. Idan shi abban nakun ya baki dama ni ba zan bari ba. Mijin da ya ce ya mai da ke kika rufe ido ki ce ba za ki maidu ba. Don rashin kunya kika je gidan shi kika kwana? Baffa, Ummi ce ta ce na je na gaida shi. A rikice Nur ta tari numfashin Baffa, shi ma cikin faɗa ya sake cewa rufe min baki. San ba zan ɗauki wannan rashin kunyar ba. Juya ya kalli Bashir ya ce ai da ka sani baka ɗauko ta ba. Ka bar ta a can a gidan mijin nata. Amma ko yanzu can zaki koma. Kina nufin zaki ci gaba ne da cewa baki son shi? Da alama zaman auren ne baki so. Zuwa wannan karon lokacin Nur ta fara kuka tare da cewa Baffa wallahi ya Bashir ne ya tafi ya bar ni, na rantse da girman Allah babu yadda ban yi da shi ba akan zan dawo gida. Dauka Baffa yawa Nur tare da cewa kin ci gidanku. Ya gaya min komai ai. Dan iska ne shi da zai zauna jiran ki? Babu wanda ya ce bai san aure bare ke ki ce an takura an hana ki komawa. Wani irin rashin hankali gare ki? San ba zan ɗauka ba, miji ya riga ya mai da ke, don haka ki nutsu ki zauna a ɗakin ki. Idan ba haka ba za ki fuskanci ɓacin rai daga gare ni. To Baffa ka yi haƙuri, zan gyara ba zan ƙara ba. Haƙuri kenan kika zauna a gidan mijinki. Idan har ba za ki zauna ba babu ni babu ke, lalle idan har na isa gaya miki ki ji daga nan gidan mijinki kika nufa. Cikin matsanancin kuka ta ce shikenan Baffa. Eh, ki je ki yi haƙuri, duk macen da kika gani amma a gidan mijinta haƙuri take yi.
Kuka kawai Nur take yi kanta ƙasa. Bayan Abba ya yi shiru, Bashir ya ce, "Baffa, lokaci ya ƙure min, yau na makara sosai. Tafi abinka, zan sa a raka ta. Allah ya maka albarka." "Amin," Bashir ya faɗa sannan ya Baffa sallama ya fita. Faɗa Baffa ya ta wa Nur bayan tsawon lokaci ya sallame ta. Ɗakin Umma ta koma, har yanzu bata daina kuka ba. Sosai take jin baƙin cikin zargin da Baffa ya mata akan sai dai kuma menene laifin Bashir ne, domin duk shi ne ya ƙulla makircin. Bayan ta ɗan samu sauƙin zuciya, Ummi ta kira ta faɗa mata abin da yake faruwa tana kuka. Don haka Ummi ta ce, "Nur, ki kwantar da hankalinki, insha Allah wata rana sai labari." "Ummi, ni kar ki ce komai. Allah ya saka shi ne abin da ya fi alkhairi." Kasa kiran ta domin dama ta san Ummi goyon bayan abin za ta yi. Mami da Abba ne kaɗai za su iya hanawa, kuma a yau ba ta da ƙarfin gwiwar kiransu domin su ma suna iya ganin laifinta da har ta yadda ta kwana. Anti kuwa dama ita ma goyon bayan abin za ta yi, wataƙila ma ita ma da Bashir ɗin su suka shirya hakan wa Abdallah. Yin wannan tunanin ya sa Nur canza ki. Misalin ƙarfe 5 na yamma Baffa ya sa Umma ta raka Nur gidan Abdallah. Wannan ya sa Nur ta ci gaba da kuka. Tun kayan jaki a jikinta, domin ko wanka ba ta yi a gidan Abdallah ba, domin gani take kamar da ta shiga wanka a gidan Abdallah duk kowa zai sai ya ganta. Motar haya suka shiga ita da Umma, kusan ƙarfe 6 suka isa gidan. Sun jima a falo kafin Abdallah ya fito sosai, yanayinsa ya nuna mamaki da alamar Bashir ɗin bai gaya mishi komai ba. Zama ya gaida Umma tare da cewa, "Umma, ke ce da yamma haka?" "Ni ce Abdallah, na yi rakiya ne. Babban ku ya ce na riƙo ta ku taru ku yi haƙuri. Duk abin da ya faru a baya ku manta da shi, banda tashin zance." Abdallah da zuciyarsa ta cika da farin ciki ce, "Insha Allah Umma, in dai daga gare ni ne komai ya wuce, ita ma kuma ina fatan haka." "To Allah ya daidaita ku, ke kuma Nur ki nutsu banda tsiwa. Abdallah matsayi biyu gare shi a wurinki, kuma duka ba abin wasa ba ne." Miƙewa ta tare da cewa, "Ni zan koma, kada magariba ta yi min a nan." Godiya Abdallah ya mata da sannan ya biyo bayan ta a harabar gidan ya bata kuɗin mota, sannan ya nufi masallaci domin har an fara kiran sallah. Ita kuwa Nur, Umma na fita ta kalli gidan sosai. Gaba ɗaya ta rasa me yake mata daɗi. Banda Ali babu abin da take tunawa. Shiru dai na tsawon lokaci tana tuna furucin Baffa. A fili Nur ta ce, "Da alama in dai Abdallah ba mutuwa yayi ba, ba zan taɓa auren Aliyu ba. Yau na tabbatar da lallai Allah babu yadda bai iya ba. Ya kaddara min son Aliyu a cikin zuciyata, sannan ya kaddara aure tsakanina da Abdallah. Yanzu ya kamata na yi?" Nur ta tambayi kanta. Daga can wata zuciya ta ce da ita, "Amma dai kin san haramun ne kina da auren wani akan ki ki dinga irin wannan tunanin ko?" Yin wannan tunanin ya sa Nur saurin yin istighfari tare da cewa, "Allah, tun da ka kaddara aure tsakanina da Abdallah, na ka cire min son Aliyu a zuciyata." Kuka take sosai domin har yanzu bata samu sauƙi ba. Tuna ce Aliyu yana jiranta akan alƙawarin da ta mai. Da aka je saurin ɗaukan waya shiru ta yi nazarin saƙon da za ta tura mishi, domin bata da wata wadda za ta iya haɗa shi da ita, da haka za ta gaya mishi gaskiya. Rubuta ta fara a cikin wayarta, zuwa can ta dakata saboda sunan Anti Balkisu da Rahama da suke faɗo mata a rai. Duk wanda ya samu a cikin su ya mata sai mata, sai dai zuciyar da mata ƙuna idan ta tuna Aliyu za ta haɗa da wata mata. Yayin da zuciyar take cewa da ita, abin da ka so wa kanka ka so wa ɗan uwanka. Wannan tunanin ya sa rubuta Bilkisu har za ta tura ta goge tare fashewa da kuka. Zuwa ta sake rubutawa Rahama, nan ma gogewa ta yi, sannan ta kuma maida sunan Anti Bilkisu, sai dai a wannan lokacin na gogewa ta yi tare ajiyewar tana mai jin tsananin damuwa tare da cewa a fili, "Da a ce mata na auren maza biyu, sai na auri Aliyu." Hawaye ɗaya ya wanke mata fuska ta share, sannan tashi ta alwala ta yi sallah a nan falon. Bayan ta addu'o'i ne ta ɗan samu nutsuwa, da haka ta ɗauki waya ta rubuta sunan Rahama ta tura Aliyu. Tana jin karan tafiyan saƙon ta cije leɓe tare da share hawayen da suka zubo mata. Sosai take jin babu daɗi, sai dai hakan ya zamar mata dole. Kwanciya ta yi tare da cure cikin sallayar har aka kira sallah. Bayan ta gabatar ta sake kwanciya, Bashir ya faɗo mata a rai. Wani haushi ne ya kama ta. A fili ta ce, "Duk da yana wani ɗaɗɗaure min fuska, sai na mishi magana akan abin da ya min. Wai shi na a dole mai ɗan uwa ya fifita son ɗan uwan shi a kaina har da daina min magana. Duk abin da ɗan uwan nashi ya min bai gani ba." Ta ji ras gaban ta je faɗi tunawa da yadda suka yi da Abdallah a daren da ya ce ya maida ta ya faɗo mata a rai. Akwai alamar yana son ya maida Anti Bilkisu. Cikin tsananin tashin hankali Nur ta ce, "Kash, da na sani sunanta na tura Aliyu." Leɓe Nur ta cije tare da kallon wayarta. Hannu ta sa ta buɗe ta tura wa sunan Rahama da ta tura Aliyu da ido. Cikin sauri ta saki goshinta tare da faɗin kash a karo na biyu. A daidai wannan lokacin Abdallah da Bashir suka shigo cikin daƙararrun ɗararraku tare da ledoji ninki-ninki a hannunsu. Wanda fuska Nur ta har suka ajiye ledojin hannunsu bata ce musu ƙala ba. Bashir ne ya fara juya yayi waje. Abdallah ko ganin fitan Bashir ya kalli Nur tare da cewa, "Sannunki." Yin gan shi ta yi har Bashir ya sake shigowa, wannan karon akwatinta ne ta gani a hannun shi. A falon ya dire yayin da Abdallah ya sauka ya nufi ciki da shi. Ba shigowa da su dan haka a lokacin da Abdallah ya ciki da su, Bashir ma zama yana mai da numfashi. Bayan Abdallah ya dawo, zama ya a gefen Bashir suka ci gaba da hira. Zuwa can ya nuna mata kwandon kayan abinci da suka taho da shi tare da cewa, "Nur, ga abinci nan ki ci, in ji mami." Ba tare da ta kalli wurin ba ta ce, "A ƙoshe nake."
Lumshe da Abdullahi ba tare da ya ce komai ba, zuwa can ta ji sun sake barkewa da hira. Wannan ya ƙara ƙurar da Nur. Gashi bata san ɗakin da za ta zuwa ba bare ta shiga ciki. Bayan kusan awa ɗaya da zaman su, Abdullahi ya kalli inda Nur take ce, ki zauna, kin zauna kin takura kanki, ki shiga ciki mana. Ni ban san ɗakin da zan shiga ba. Wannan karin murmushin Abdullahi ya tare da cewa, ki je ki shiga duk ɗakin da kika ga dama, duk ƙofofin a buɗe suke. Miƙe Nur ta nufa ciki, bayan ta Abdullahi bi da kallo bayan da ta kulle ya dubi Bashir ya ce, kaga min yarinya, wai ta da gidanta tana tambaya ina za ta shiga. Eh mana, ai rigima ce da ita. Yau baka ga ko kallo na ma bata yi ba bare ta gaida ni. Ka ji ka da wata magana, kai da baka amsa ko ta gaide ka. Yar dariya Bashir ya sani ya ce, duk da haka tana gaida ni ai. Kawai yanzu jiya da yau na bata haushi ne. Na san a cike take, shi yasa ma ban matsa mata da magana ba. Dan dai kana son ta ne da yawa, amma wallahi da ka haƙura. Bashir, mu bar wannan maganar, komai ya riga ya wuce ai. Haka ne, amma ai sai ka dage su, sai ka dage sosai domin Nur ta fi son Aliyu a kanka. Tausayin shi take kawai. Tausayin shi take ji kawai, Bashir. So ai shine ya kawo tausayi. Wai nan gudun tsaki Abdullahi ya tare cewa komai dai waye ta fi so, a bar maganar Allah. Irin wannan kalaman bana jin daɗin su. Shi ne Bashir ya faɗa tare da gyara zama, hira suka ci gaba da yi zuwa can Abdullahi ya fara lumshe ido, don haka Bashir ya ce, yau bacci za ka yi da wuri kenan. Dan gudun tsaki Abdullahi ya ja tare da cewa, wallahi kuwa. Miƙa Bashir ya tare da cewa, to ni bari na je, sai da safe. Amsa Abdullahi ya tare da amsa, amma yana ganin fitar Bashir ya miƙe ya kwashe ledojin da ya zo da su sannan ya nufi ɗakin da shi. Nur kuwa tana shiga ɗakin nan da ta kwanta ta nufa a cikin ta samu akwatunanta, don haka ta saki ajiyan zuciya sannan ta nufi bayi da ke cikin ɗakin. Wanka dai bayan ta fito ta buɗe ɗaya daga cikin akwatin ta ɗauki rigar bacci mara nauyi ta sanya, sannan ta koma ta zauna tare da ɗaura tagumi tana cigaba da cizon yatsa. Roƙon Allah ta yi akan kada Allah ya daidaita tsakanin Aliyu da Rahama domin ta gano za su fi dacewa da Anti Balkisu. Zuwa can ta fara tunanin rufe ƙofar domin kada Abdallah ya zo mata ɗaki. Har ta nufi ƙofar ta dawo baya ta zauna a bakin gado tare da cewa gara ma ya zo in gaya mishi, na san makircin suka kulla. Sai dai abin da ya bata mamaki, har gari ya waye sarai Abdallah bai shigo ba. Ganin ƙarfe 9 ta miƙe ta fito falon domin ta gaji da zama a ɗakin. Tuni ta yi wanka ta zauna, yunwa ga yunwa da ke faman sa cikin ta ƙugi. Fitowar ta falo ne ta leƙa harabar gidan ta windo, nan ta gane baya gidan domin babu motarsa. Wannan ya sa jikin Nura ya sanyi domin ta ji mamaki ƙwarai akan yadda ya share ta. A falo ta zauna, a misalin ƙarfe 9:30 ta ji shigowar Abdallah, wannan karon ma kwandon abinci ne a hannunsa, da alama gidan mami yake tahowa da shi. Sau ɗaya Nur ta kalle shi ta kau da kanta tare da cewa, ina kwana? Lafiya lau, ya jikin? Lafiya lau. Alhamdulillah, Abdallah ya ce. Sannan ya nufe ɗaki tare da cewa, ga abinci nan. Ɗakin sai ya nufa ba tare da ya wayo ba. Zaman jiran fitowar shi ta yi amma bai fito ba, don haka Nur ta ce ta karya domin cikinta ya kasa haƙurin jiran fitowar Abdallah. Abdallah bai fito ba har sai da suka jira aka kira sallah. Tuni har Nur ta koma ɗaki sai da ta ji fitowansa. Leda ya sake shigowa ya ajiye a falon. 2 na rana Nur ta sake fitowa, wannan karon ma yunwa ce ta koro ta. Ledan ta duba ta ga abinci ne, sai dai da wannan karon ba na gida ba ne. Tas ta cinye sannan ta fara tunanin akan yanayin tsarin da Abdallah ya ɗauko. Da daddare ma daga gidan mami ya sake kawo abinci, kuma tun da ya ajiye ya shiga ɗaki bai sake fitowa ba. Haka Abdallah ya ɗauki tsawon sati 2 babu abin da yake haɗa shi da Nur sai gaisuwa, kuma kullum shine yake kawo abincin. Zuwa yanzu abin ya fara damun Nur domin san bata jin daɗin zaman gidan, gashi bata jin motsin kowa daga cikin dangi. Tunda ta kawo komo babu wanda ya sake kiranta, don haka ta fara tunanin komawa wurin aiki, sai dai bata son yin magana da Abdallah domin ba wani kula ta yake yi ba. Ummi ta kira bayan sun gaisa ta ce, Ummi, yanzu duk kun manta da ni, tunda na koma babu wanda yake kira na. Ayya Nur, ki haƙuri, ina son in ji lafiyanki, rashin son ƙorafi ya hana ni kiranki. Gashi ana ta shirin bikin su Jamal ma, ina son in taɓo ki amma rigimar ki ta hana ni kira. Shikenan Ummi, yanzu ma na daina cewa komai tunda ina damun ku. Wataƙila duk na ishe kowa, shi yasa tunda na dawo babu wanda ya neme ni. Garin duk ya min zafi. A'a dai, duk wannan kika ga ya aurar da ɗiyar shi yana son ya ji shiru domin shiru shine lafiya. Idan babu lafiya ai dole a ji ku. Yanzu komawar ki ɗakin ki Abdallah zuwan shi gidanmu nan uku ne, kuma ina tambaye shi yana cewa lafiya lau babu wata matsala. Ummi, ashe yana zuwa? Ai ko yana zuwa. Kawar da zancen Nur da cewar, yaushe ne auren su ya Jamal ɗin? Saura sati guda, kwata-kwata sati 2 aka saka. Allah ya kai mu, kila ma ya Abdallah ya sani ko? Eh, tun shekaran jiya shi ya kawo mamin ku da za su je kawai akwati, za su je kai akwati. Bashir ma ya kawo min matar shi kwanakin baya. Nunawa ma Ummi farin ciki Nur ta yi tare da mata sallama, sai dai tana sauke wayar ta share hawaye domin ta kula kowa harkokin shi yake ba tare da an sako ta a ciki ba. Da alama kowa bai son mata magana saboda suna ganin za ta iya korafi, alƙawari ta ɗaukar ma kanta ba za ta sake kai ƙaran Abdallah ba ko da kuwa kashe ta zai yi. Haka shi ma Abdallah idan ba shi ne neme ta ba da magana ba za ta masa magana ba. Yin wannan tunanin ya sama mata nutsuwa gaba ɗaya, ta cire tunanin son zuwa cikin zuciya zuwan aiki a cikin zuciyarta domin Abdallah bai bata wata ƙofar yi mishi maganan ba.
Har ranar bikin su Jamal babu wanda ya sake kiran Nur. Jira ta yi ko Abdallah zai ce ta fito ya kai ta, bai ce ba har kusan 11 na safe. Har wannan lokacin bata cire rai ba domin ta ga bai fita aiki ba, da alama ɗaura auren zai je. Misalin ƙarfe 11:30 ya fito cikin shiri, tamkar shine angon saboda kyan da yi. Dama sun gaisa da safe, don haka yanzu sannu kawai ta mishi. Amsawa ya tare da sakar mata murmushi yana zaune cewa zan je ɗaurin aure ne. Ba tare da ta cire idonta ba a kansa ta ce a dawo lafiya. Allah ya sa. Abdallah ya bita da wani irin kallo tare da sake cewa ya na ga kina kallo na? Ko na miki kyau ne? Dan abin da zuciya take son faɗi ta yi cikin sauri ta kawo ƙaƙaro murmushi tare cewa eh, ka yi kyau sosai. Cike da murmushi ya ce na gode, sai na dawo. Ficewa yayi, don haka Nur ta miƙe tare da koma ƙugu tana mai cewa a fili me wannan mutumin yake nufi ne? Yanzu da gaske ba za ne ba? To anya kuwa zan iya jurewa? Hawaye da ya zubo mata ta share, sai dai ƙara zubowa suke har yamma ta kasa tsaye da hawayen har wannan lokacin babu wanda ya neme ta, don haka ta ƙara ƙulewa sosai. Zan dakata a nan, kar ku manta ku subscribe ku like mu page na gaba.